Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Malam ne ya kira Bello yake sanar da shi akan yayi haƙuri akan maganar Nawara, amma ya musanya masa da Maimunatu ƙawarta, 'yar gidan aminin sa marigayi. Kuka ya saka na farin ciki dan shi har ga Allah yana son Maimunatu, to ba shi da yadda zai yi ne dan zubin matan manya gare ta. Gashi malam ya bashi kyautar Nawara. Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, ba komai Bello, Allah ya ma albarka, ya ji kan mahaifinka da rahama, ya bawa inna mai koko lafiya. Abinda nake so da kai, ka je ku gana da ita. Ga wannan 100,000 ce, ka yi ƙoƙari kai gyaran inda za ku zauna da ita. Wannan kuma ya bashi 50,000, tunda na ga kana da kes ɗin caji, ka ƙara ƙara ƙawata shi. Ita kuma bayan auren sai ta ɗan dinka ma soye-soye. Sati 2 masu zuwa zan ɗaura muku aure, kar ka damu da sadaki, ni zan biya. Kuka yake kamar ransa zai fita na farin ciki. Yau malam godiya, ba komai, yi wa kai ne. Fata na Allah ya albarkaci rayuwarku yadda ban haife ku ba kuka cika min burina, Allah kuma ya yi wa rayuwarku albarka. Shi yasa ake cewa ka haifi ɗa ne amma baka san me morarsa ba. Tashi ka je ku daidaita kanku, in dai ba ma ba kar ka cuci kanka, ita da kanta ta yi na'am da kai. Shiɗewa ya kusa yi dan farin ciki. Na gode. Bakinsa ya ƙi rufuwa, yana fitowa dare gidansu ya nufa da murnarsa, ya gaya wa inna komai, ya bata kuɗaɗen ta ajiye masa kafin gobe ya san abin yi. Har ka ya dinka jagwalgwala ta san ransa sai da ya kai geji, ita ma ta gamsu ta ruƙunƙume shi. Nan wani bacci mai nauyi ya gaba da ita. Ka'idar maganin kenan, kina yin release zaki bacci mai nauyi. Haka ya dinka kallanta ya rungume ta a jikinsa, shi ma baccin ne ya ɗauke shi. Asubar fari a kunnensa, da hanzari ya miƙe ya gyara mata kwanciya, ya buɗe ɗakin ya rufe mata kamar yadda yake, bai bar wata alama da za ta gane ba ko kuma ta yi tunanin wani abu. Ta makara sallah yau sai ƙarfe 7 ta farka, a tsorace take ganin halin da take ciki. Komai nata ya birkice, jikinta sam ba a daidai yake ba. Sai ta tuna da mafarkin da ta yi, yadda ta ji daɗi ta gamsu duk a mafarki. Kuka ta saka, wallahi Abba ka cuce ni, ka zalunce ni, sai Allah ya min hisabi. Mu ‘ya'ya amana ne Allah ya baku, amma ba za ku iya riƙewa ba. Yanzu gashi ka sa har na fara mafarki. Kuka take sosai, ranta ya gama ɓaci, tana ta roƙon Allah ya kare ta daga sharrin zuciya. Dan sarƙe-sarƙe take mata, ji take kamar ta gudu ta bar garin ta shiga uwa duniya. Tabbas iyaye suna kai ‘ya'yansu ga halaka. Haka ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yo wanka tana hawaye, ta yo alwala, ta fito ta hau da duma ta yi sallah. Ta idar ta fara addu'o'i tana ta roƙon Allah ya kare ta daga sharrin abin halitta. Tana zaune gari ya fara haske, sai ta ji wayar tana ƙara, tana dubawa ta ga abbanta ne. Ta dinka murna tana addu'ar Allah ya sa ya amince. Cike da farin ciki ta ɗaga ta gaida shi, ya amsa. Nan ya gyaran murya, dama na gama yanke shawara zaki fara ci gaba da karatu, ko Allah ya sa a jami'ar ki samo mai arziki, kin ga sai na aura miki shi. Kuka ta sa, wallahi Abba baka ƙaunata, na ce aure nake so kaki, kuma da kake magana ci gaba da karatu, wallahi kai ka yankar mun tiket ɗin lalacewa da shiga duniya tunda ka ɗora ni kan maganar karatu. Kekeke ya dakatar da ita, ban san maganar banza da wofi, haba yar albarka, ya shiga lallaɓa ta. Yanzu muka yanke hukunci ni da mijin yayarki da kike hannunsa, ba abun farin ciki ba ne a wajenki a ce cikin yan uwanki ke ce zaki ci gaba da karatu har zuwa jami'a? Dama gashi takaddunki sun yi kyau, saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki ki bar arziki a mazaunin shi. Dan yanzu haka ma kyautar gida ya mana a Badawa Layout, babu abin da babu, za mu koma can ni da iyayenki, dan haka ki kwantar da hankali ki kwashi arziki ke ma. Ihu ta sa, Abba ka san me kake faɗa kuwa? Wai wa yake aure ne? Ni ko antina? Me yasa ita bai biya mata ba? Wallahi Abba auren nake so, ba zan yi karatun boko ba. Ta kashe wayar gaba ɗaya tana wani irin kuka kamar ana zare mata rai. Shi ko Arfan bayan ya koma ɗakinsa na ƙasa ya wanka ya raka atanul fajr, sannan ya sallar asuba, ya kasa bacci sam, sai juyi yake kawai. Wani tunani ne ya faɗo masa, me zai hana ya sa ta a university ta ci gaba da karatu? Wannan ce damarsa kawai wadda zai rusa maganar aurenta, tunda ubansu kwaɗayayye ne, to zai yi amfani da wannan damar ya samu ya mallake ta, don sam Nafisa ta fita a ransa. Ƙirar ma da dirin ba ɗaya ba ne. Babban abin da ya ɗaga masa hankali.
Taɓa ta kawai ya ta birkita shi, dole ya mallake ta. Kawai hankalinsa gaba ɗaya ya tashi, shine ya yanke shawarar kiran abban ta yi masa kyautar gida, ya shigo da maganar karatu. Nan da nan ya amince, duk da dokarsa ba a ci gaba da karatu a gidansa, amma kwaɗayi da san abin duniya ya rufe masa ido. Dr. Saudat ce a ofis ɗinta take ta gunsheƙen kuka, wallahi ba zan barka ba Lawan, ka keta min mutunci, wallahi sai ka aure ni, duk iskancinka zan jure, zan daure, zan zauna da kai. Ban taɓa sanin haka ake gamsuwa da namiji ba, lalle maza ma suna suka tara. Duk yadda take tsalle-tsallenta har aurenta 'ya'yanta uku, amma sam bata taɓa jin wannan daɗin ba. Duk wannan kukan na daɗi ne. Ta share hawayenta, ta jawo wayarta, ta ga miss calls sun taru, yawanci na ɗan fillo ne. Ta ja tsaki. Kai ne ka fara lalata ni, in sha Allah na auri Lawan zan zauna, saboda ba zan yadda na ƙara bin wani namiji ba, dan ba zan yadda na rasa Lawan ba, na tabbatar zai iya kashe ni a zuciyarsa. Nan ta haɗa kayanta ta fito daga ofis ta wuce. Ta leƙa ɗakin da Laila take, gaba ɗaya tausayinta take yadda Lawan bai yi mata adalci ba. Amarya ce first day a gadon asibiti, duk da ya ce dama sun watse, amma ai wannan aure suka yi. Ta shiga ta duba ta, komai nata normal. Ta fito ta barta tana bacci, tana dosar waje ta ga Lawan yana rufe mota yana nufo cikin asibitin. Kai tsaye zuba masa ido tai tana kallon sa. Masha Allah, Lawan ya tsari, yayi kyau na tashin hankali. Ta ga yana shirin wucewa, da sauri ta ɗaga murya, am Lawan. Ya juyo a fusace. Point of correction, ɗan iskan namiji dai ko hakan zai fi daɗi. Shiru tai ta sunkuyar da kai. Ka yi haƙuri dan Allah, ka ban phone number ɗinka za mu yi magana. Ya juyo ya zo ya tsaya a gabanta ya tofar da miyau. Shegiya jarababbiya, ke kuma yar iskan mace ba, wato kin ji jela shine zaki salallabo, to dan ubanki kwalelan. Hawaye ta ji yana shirin zubo mata. Yanzu kamar ita Lawan zai wulaƙanta? Ya ishe ka, dan na ce ka ban namba ɗinka ni za ka yi wa iskanci? Ta fara zage-zage, ransa ya ɓaci, bai wata wata ba ya zabga mata mari, ya ƙara mata, ya ƙara ƙara mata, ya kwarfe ta a wajen, ta faɗi a ƙasa tana ta kuka. Ko ta kanta bai bi ba ya shige ciki. Ranta ya ɓaci, ta miƙe ta wuce motarta, ta kira ƙawarta Mina a waya. Kina gida? Eh, gani nan. Kafin ta je gidan fuskarta ta haye ta kumbura ta sintim, ga shatin yatsun Lawan nan kwance a fuskarta. Anya ko za ta iya jure? Tana zuwa ko kulle motar ba ta yi ba, ta faɗa gidan ta fashe da kuka, ta faɗa kanta. Hankalinta ya tashi, ta miƙe ta rufe ƙofar falo ɗin. Lafiya Saudat, kina lafiya kuwa? Nan ta fashe da kuka. Wallahi Allah ne ya jarabce ni da soyayya ɗan iskan namiji, ya zan yi? Wallahi ɗan iska ne, ni ma na sani, amma idona ya rufe a kansa. Ina son shi ne, namijin da na daɗe ina nema irinsa sai yau na samu. Ido Mina ta zaro. Kina da hankali ko? A gefe guda kuwa wanka ya sheƙa, ya ɗauko yadinsa mai rangwamen gata ya saka, ya ɗauko turarensa ɗan ɗuri ya mitsika, ya kyau masha Allah. Dama ba shi da wata makusa sai dai baƙin talauci da ya masa katutu. Ya zaro takalminsa mai kyau irin ɗan 15 ɗin nan. Yewa ƙofar gidansu Maimuna tsinke, gabansa banda faɗuwa ba abin da yake yi. To ita kuma ya za ta karɓe shi, da wani salo za ta fito? Abin da kawai yake sakawa kenan a ransa. Ya fi minti 5 ya rasa yadda zai yi. Can dai ya shahada ya aika yaro ya kira masa ita. Ta ce in juwa, ya ce in ji Bello. Yaron ya dawo ya ce ta ce tana zuwa. Tsabar jin daɗi nerarsa 20 ragowa ya zaro ya baiwa yaron, ya yi ta murna ya tafi. Mintinsa 7 sai ga ta har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi cikin zumbulelen hijab. Suman wucin gadi ya ganin yadda zuƙeƙiyar matarsa mai ladabi, biyayya, uwa uba kunya, banda hamdala ba abin da yake yi a ransa. Ya amsa cikin sakin fuska, ya su Umma, wallahi kowa lafiya alhamdulillah, ta faɗa cikin sanyi. Kawai kallonta yake yana hamdala a ransa, yana godiya ga Allah da ya masa wannan kyautar ta mallakar mace kamar Maimunatu. Ita ko kunya ce ta kama ta ganin yadda ya kafe ta da idanu sun yi duru-duru, ba mai magana a tsakaninsu. Ganin haka ta katse shirin, bara na ɗauko ma dadduma da ruwa. Ta shiga ta ɗauko fankaceciyar dadduma ta kawo da kujera 'yar tsuguno, ta haɗo da ruwa mai sanyi da zoɓo, tun da sana'ar su ce, gashi dama tela ce ta iya ɗinki. Ta fito ta shimfiɗa masa dadduma a soran gidansu, ta zauna a kujera 'yar tsuguno. Bayan ta zuba masa ya sha ruwa da lemo, sai sannan ya samu kuzari. Dama malam baban Nawara ya aiko ni. Eh, na sani.
Nan ya gyara zama. Maimunatu, wallahi Allah kenan, na daɗe ina son ki a raina, kullum da ke nake kwana nake tashi, dan Allah ki sa a ranki ba auren haɗi zami ba, auren soyayya zami, dan wallahi ina son ki. Wani sanyi ne ta ji a ranta yana kwarara, hamdala ta a ranta ta yi murmushi na jin daɗi. Na gode, ta ce cike da kunya. Dan haka dan Allah kar ki sa a ranki auren haɗi zami, ki sa a ranki kawai auren soyayya zami. Ustaz Bello ya zage ya dinka tsinkar fure, sai can ya tambaye ta me za ta yi, ta ce ba abin da za ta yi, ranar ɗaurin aure za ta yi walima tun da ba su da nisa, daman ta san ba a mota za a kai ta ba, ta san sai bayan magariba za a kai ta. Nan ya ce ta yi lissafi me take so zai ƙoƙarta. Nan suka yi sallama ta tafi cikin gida cike da farin ciki, shi ma haka, dukkan su hamdala suke da wannan haɗin. Nawara amaryar Alhaji Gali, banda shirye-shirye ba abin da ake. Mai gyara ta ɗauko takanas take zuwa take mulke mata jiki, magungunan mata ko kullum cikin shansu take, idan ta zauna wajen har jiƙewa yake saboda ɗiga. Wajen fidin bash take karɓan maganin gangariya masu nagarta ba masu cutarwa ba. Biki ya matso saura sati 2, amarya da ƙawayenta sun shiga bizi, kuma har yau bata nemi Maimunatu ba. Yau ne take cewa za ta shiga ta gaya mata idan ma mutuwa za ta yi ta mutu, don Alhaji Gali nata ne, ita ko Maimunatu baiwar Allah ta ji labarin komai har gida. Wata ƙawarsu ta zo take bata labari, take zuzuta lefen har da mota, yanzu ma koyon mota take, amma bata damu ba, kuma ta yi alƙawarin ƙafarta ba za ta taka gidansu ba. Mahaifiyarta ta je ta yi wa ummanta Allah ya sanya alheri. Ƙarshe da baƙin cikin maganganu ta baro gidan, amma bata sa a ranta ba. Rungume ta Nafisat ta suka dinka kuka kamar me, ki yi haƙuri, ni na jawo miki wannan abin, amma ya kamata Arfan ya wa baba magana tunda ba ke so. Haka suka dinka kuka, da ƙyar Nafisa ta rarrashi kanta, sannan ta rarrashi ƙanwarta. A ranta ko tana jinjina son kuɗi da abin duniya irin na babanta. Har ga Allah ba ta yi niyyar auren mai kuɗi ba, Allah ya yi ƙaddararta ta auren mai kuɗi ce, saboda son da take wa Arfan yasa ta aure shi ba don kuɗinsa ba, shi yasa bata taɓa tambayarsa ƙwandala ba tunda suka yi aure. Miƙewa ta yi ta ciwo Maryama ta je ta yi sallah, ta kwanta ita ma. Kwanciya za ta yi saboda ba ta jin daɗin jikinta sam tun da suka yi auren nan. Ga ta nan kawai sallama ta yi mata ta hau sama don ba ta jin yunwa, in ma tana ji babansu ya lamushe abincin ta su ko dama ba su yi girki ba. Ta wuce sama ta bar Maryam cikin halin kiɗima, ita wallahi tsoron gidan take ji, gashi har yanzu tana cikin sha'awa. Arfan ne zaune, 'yan mata sun zagaye shi, rabin su tsirara, an haɗa tebul sai shaye-shaye ake, ya sha giya ya yi mankas, kulob ya cika, in ban da kirari ba abin da suke masa, yana taɓarin kuɗi, yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Wasu kuma su ce sai ɗan iskan namiji baka ɗaukar wargi, wasu kuma su ce sai ɗan alaji. Kirari dai gashi nan kala-kala yake samu, sai ɓarin kuɗi yake kamar bai san ciwon su ba, kamar ba nema ake ba. Ya kwashi 'yan matan suka yi ɗakinsa na hotel ɗin da ke kusa da Mozida. Su su uku ya shiga da su, kowacce tana hararar 'yar uwarta, amma ba mai bakin magana. Sun san suka yi masa iskanci zai iya korar su gaba ɗaya, kowa ya rasa ko su ci na jaki tunda ya bugu. Nan suka dinka jagwalgwala shi, amma sam hankalinsa baya kansu, yana gurin dakwalar da ya baro a gida. Nan ya tashi ya dinka suburbuɗar su, ya nemi su tsoman Lipton, amma bai gamsu ba yadda yake so ba rai bace. Ya wullawa kowacce rafar 100,000, ya ce zai je gida su rufe masa ɗakin, in sun gama su kai ki ɗin reception. Ya fice ya ja motarsa direct gidan ya. Bala'in gudu yake a hanya dan dare ne, haka ya dinka sharara gudu har ya isa gida. Ya danna hon mai gadi har da guntun kwalla, dan ya san yau ba bacci tun da ya dawo a daidai wannan lokacin. Amma cikin ikon Allah da ya fakin sai ya ga ya tsaya ya kashe motar, amma fa a buge yake. Hamdala baba mai gadi yayi. Ya koma ɗakinsa ya shige gida, direct ɗakin Maryam yayi, ya san ka sace uwar bacci. Tana ta baccinta ya murɗa ƙofar ya ji ta a rufe. Dariya ya shiga ɗakinsa na ƙasa ya ɗauko safaya ya buɗe, tana kwance a gado ta yi ɗaiɗai, gashinta ya watsu saman fulo, ta sa hannunta a baki tana tsotsa kamar ƙaramar yarinya. Ta gama tafiya da shi, bakinsa ne ya dace da wannan bakin ba hannu ba. Tunawa da ya bakinsa warin giya yake da shi kansa zai iya tashinta, ya sa ya koma ɗakinsa a hankali ya cire kayan shi, daga shi sai boxers, ya fesa mouth freshener a bakinsa ya fito ya koma. Tana kwance, ita ko mafarki take suna soyayya da wani kyakkyawan saurayi, sai taɓe ta yake saboda Arfan ya mata illa, ya bata maganin sha'awa, kuma shi maganin in dai mace bata kawo ba baya sakinta saboda ƙarfinsa. Sai suɗa baki yake kamar tsohon maye, ganin rigar ta ɗan zame nonuwanta duk sun fito.
Dama ba bura haka ya salallaba ya kwanta a gefenta, a hankali ya fara shafa ta, sai ya ga ta juya ta wuntsulo kansa, su ma ne kawai bai ba. Haka ya zaro kan nipples ɗinta ya fara sha a hankali, sai turo masa su take, duk a cikin bacci take, bata farka ba. Nan ya saki ya kama kan nipples ɗinta yana murzawa a hankali, nan ta fara sumbatu take buɗe idonta, ya sa bakinsa a nata yana ta sumbatar ta, lailaya ta gaba ɗaya ta birkice masa. So kawai take ta kai makura a halin da take ciki, amma shi kuma ya ƙi, dan ba ƙaramin jin daɗin wasan da yake mata yake ba, so yake sai ya kusa sannan zai mata su a dire a tare. Wannan ƙaddara har ina mijin yayarki saboda lalacewar zamani. Ƙalubale gare ku ƴan uwana mata masu ɗaukar ƙannensu su bar su a gida su saki baki suna bacci, ko su fice su bar su ita da mijin, ko ta iya tsallakewa ta tafi wani garin ta bar su gida ɗaya. Wallahi zamani a lalace, Allah ya raba mu da lalacewar zamani. Uba ma yanzu neman 'yar cikinsa yake, bare kuma wani mijin yaya, wanda wannan zamanin maza ba su da amana, ba sa jin kunyar keta alfarmar duk wata mace da suke buƙata, burinsu buƙatar su ta biya. Allah ya sa za mu dinga sa ido akan zaman ƙannenmu a gidajenmu da mazajenmu. Allah ka kare mazajenmu, ka tsare zuciyoyinmu, ka kare mana 'yan uwanmu da dukkan musulmi baki ɗaya. A guje suka ruga, Daɗi bai san sanda ya bangaje mom ba, ya gaba ya ɗare bene cikin wani irin zafin nama ya ƙarasa ɗakin a durƙushe. A gabanta ya ganta tana ta sharɓar kuka. Ki tashi anti, dan Allah ki taimake ni. A hankali ya ƙarasa ya ɗaga ta, ya duba ya ga bata numfashi, ga ta kwance warwas a ƙasa. Mom ta ƙaraso, lafiya Alhaji, menene? Ku ɗauko ta maza mu je asibiti yanzu. Da hanzari ya sauka ya juya kan motar, saitin fita suka sa mata doguwar riga, suka ɗauko ta suka sauko suka shiga da ita, ya ja suka tafi Aminu Kano. Suna zuwa cikin gaggawa aka emergency da ita, suka tsaya cirko cirko. Shi ko Daɗi gaba ɗaya tunani yake wace yarinya ce wannan a lokacin da ya ɗarsa wa ransa zai ƙara aure. Dakta ne ya fito ya katse masa tunani, biyo ni ofis. Ya gaba ya bi shi, bayan sun zauna ya ce Alhaji, ‘yarka ce ko matarka? Matar ɗana ce. Oke, da matsala ne? Eh to ciki ne da ita sati 7, to cikin ƙarami ne gaskiya, gashi ta sa damuwa a ranta wanda ya haifar mata da hawan jini, kuma mace ce mai ƙaramin ciki kamar wannan a ce tana da hawan jini akwai matsala. Hankalin Daɗi ya bala'in tashi, to me yake faruwa kenan? Ko dai har yanzu Arfan bai nutsu ba yana wahalar da 'yar mutane? To yanzu me yasa ta suma? Eh, fargaba da tashin hankali, don haka a rage bata mata rai. To ba matsala doctor. Ya godiya ya fice ya koma wajen su, ta samu bacci. Yanzu bari na je gida na da hajiya. Ya fice dan ba zai juri ganin Maryam ba, zai yi abin kunya. Abin ya ɗaga masa hankali da girmansa, wai soyayya, ya rabbi ka taimake ni, ya furta a hankali, ya ma kasa buɗe motar. Umman Nawara ihu take kawai a zaune ta kasa tashi, ihun ta yasa makociyarta leƙowa wadda Nawara ta gudu gidanta ganin ta daɓas a ƙasa ta kasa motsi. Lafiya, me ya same ki? Ɗagani ta bawa, ɗagani ta riƙe hannunta ta kama ta. Ina gwiwa ta yi sintim ta fashe da kuka. Na karye ta bawa, Nawara ta karya ni, kuka take kamar ƙaramar yarinya. Ta bawa ta tausaya mata, bari na kai ki ɗaki a kirawo malam. Da ke ƙaƙƙarfa ce ta sakalo hannunta a kafaɗa suka je ɗakin ta ajiye ta, sai kuka take, gwiwa ta hau hani'an kuma ta ƙi lanƙwasuwa. Na karye shikenan, wannan shegiyar ta karya ni, da me zan fita a ɗora ni? Na shiga uku. Kuka take wiwi har da su majina. Ta bawa ta aika yaro ya kira malam ta koma gidan. Malam ne ya shigo gidan. Lafiya ta bawa, aka ce kina kira na? To in dai maganar Haula ne gwara ki rabu da ni, dan ni nake aurenta ba ita take aure na ba, bata isa ta juya ni ba. Wallahi aure na da Indo babu fashi, idan ba za ta zauna ba ta koma ƙauye. Habawa ta ƙara fashewa da kuka tana shashsheka. Shikenan ya gama tona mata asiri, ba wanda ya san me yake faruwa, amma yanzu ya faɗa a gaban maƙotanta. Shikenan ko da an fasa maganar sai ta yaɗu. Malam ba wannan maganar bace, ban ma san da ita ba. Allah ya kyauta, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Faɗuwa ta haulan ina tunanin ta gulle a gwiwarta. To Allah ya sauwaƙe, bari in je maza in kira mai ɗori. Ya fita da hanzari ya kira sarkin ɗorin ƙofar Mazugal, ya duba ya ce gullewa ce, sai an ɗaure ƙafar, kwana 10 za a dinga gasa mata ita, ba ita ba fita har sati 2. Tun kafin ya taɓa ƙafar ta fara zunduma ihu, ta shiga uku, Allah ya kashe ta ta huta, Allah ya isa Nawara kin cuce ni muguwa. Kuka take kamar ranta zai fita, ta sassauta ba wani sassaucin kwanakin gaskiya babu hajiya. Nan ya kama kafar sai da ta saki fitsarin azaba. Kashirɓan malam ne ya riƙe ta da ƙyar ta yadda aka yi gyaran, sai kuka take. Aka gama ya ba da maganin ya.
Ya tafi. Nawara sai ƙarfe 9 ta shiga gidan cike da takaici, tana ta kiran Alhaji Gali, layinsa a kashe. Sai Yasir ta samu, babban yaron Alhaji Gali mai wakilcin ango. Suka sha hira, suka tsara komai, ya gaya mata an gama kama ko ina, sati ɗaya za su suna bikin. Monday za su bridal shower a Rainbows. Tuesday za su yi gada a Amnif, Wednesday za su yi Arabian Night a City Star Event Center, Thursday za su yi Kanuri Day a Prince and Princess, Friday za su yi dinner a Mina Event Center, Saturday Party a Bristol Palace, Sunday ɗaurin aure da safe. Ƙarfe 2 za a tafi The Efficient a Mother's Eve, a tashi ƙarfe 7 dot za a kai amarya washe garin Monday a buɗar kai a gidanta. Cike take da farin ciki, biki kamar na 'yar sarki ko gwamna. Tana shiga ta fara raɓe-raɓe don ta san me ta yi. An gaya mata, "Shigo 'yar iska, ke nake jira, wannan aure naki babu alheri a cikinsa, shegiyar yarinya. Silar aurenki ubanki zai min kishiya, silar aurenki kika zaunar da ni waje guda na sati 2, to kanki kika yi wa, dan ke ma ta shafe ki, zaki biki lami ba uwa." Dariya ta yi, "Haba Umma, wallahi na ji daɗi, ba za ki min shishigi ba, ba za ki min karambani ba a lamarina, ba za ki je kowane fati na ba, balle a ce ga uwar amarya, dan na sa a yi min hayar wata hajiya wadda ta gogu a duniya wadda za ta zama uwar amarya." Baki Haule ta saki, "Yau na shiga uku, Allah ka sa mafarki nake, ni kike gaya wa haka Nawara? Dan kin ga na taimaka miki zaki aure shi, da kaina zan je a warware." Dariya ta yi, "Umma kenan, bakin alƙalami ya riga ya bushe." Ta mata gwalo ta gudu uwar ɗaka. Nawara ko dariya take, "Wallahi da na ji daɗi da kin babbake komai kamar ke ce nima." Ta kwanta. Umma ko har 11 tana sababi. Nawara ta ci mata mutunci, za ta gani a ƙwaryar shanta, za ta ga uban da zai karɓo mata magungunan mallakar, kuma wallahi aka yi mata wannan kishiyar sai ta yi da na sani a rayuwarta. Ita ko a jikinta Nawara dan ba ita za a yi wa ba, akan a fasa nata auren gwara baban nata a yi wa ummanta kishiya. Bata damu ba, da dai ta damu, amma sai ta ga nata auren zai samu matsala. Gobe da wurma za ta fice karɓo ɗinkuna, ta kai kuɗin kwalliya, kullum ta tike ranta kal a haka bacci ya ɗauke ta. Washe gari malam da kansa ya je kasuwa ya haɗo lefe akwati uku da kit, kaya ne masu kyau da tsada, ya kai gidan su Bello, ya ce a kai gidan su Maimuna. Ina tana daga kwance kuka kawai take na farin ciki saboda ba ta da kowa. Asalin su 'yan Algeria ne, sana'a ta kawo mijinta nan, tun da ya auro ta ya kawo ta nan suna zuwa gida akai akai. Daga baya aka yi wani fada a ƙauyensu, aka tashi ƙauyen, mutanen garin kowa ya nasa waje, wasu ma sun mutu, wasu ba a san ina suka yi ba, shi yasa suka ci gaba da rayuwarsu a haka. Ɗansu ɗaya Bello sun ba shi ilimin addini da na zamani, yana da kwalin difloma, amma aiki ya gagara, shine yake koyarwa a Islamiyya, har suke kiran shi da ustaz. Rashin kuɗi ne kawai cikas ɗin Bello, amma ya haɗa komai na rayuwa, tunda ba 'yan ƙasa ba ne, Larabawa ne asalinsu, dan dai suna da ƙarancin arziki ne shi yasa suke zuwa Najeriya fatauci, amma zuwa yanzu Algeria ta wuce yadda kuke tunani, ga kyau ga fari, haka suka dinka rayuwa gwanin tausayi. Bayan rasuwar babansu, malam yana tausaya masa, ya isa aure amma ba halin yi, kuma bai kamata yana namiji ya wa uwarsa komai ba, tunda daidai da tsarki shi ke mata. Ya ce ya bashi Nawara, amma ta watsa masa ƙasa a ido. Haka aka kira makota suka kai kayan Bello. Kowa murna da farin ciki, nan ya ji daɗi. Dama yana ta tunani ko bayan auren ya yi niyyar yi mata ko ba yawa, don ya fara harkar cajinsa a ƙofar gidansu. Ya sami yaron maƙotansu mai amana, tunda shi yana koyarwa a Islamiyya, idan lokaci ya yi ƙarfe 3 yana tafiya. Malam ya yi ƙoƙari, gona guda ya siyar ya bawa Indo 200,000, da ƙyar ta karɓa, ya ce haƙƙinta ne ta sanja kayan ɗaki, ya sa a kaiwa gidanta fenti aka gyara. Ita ko Haule kayan faɗar kishiya ya siya mata ya bata, tana daga kwancen nan fa ta dinka haukanta, sai kun yi mamaki, ta yi hauka kamar mahaukaciya sabon kamu, ta dinka watsi da su ko ta kanta bai bi ba. Ita ma Umma ya mata akwati ɗaya kamar wata yarinya, yewa Maimuna kayan ɗaki haɗaɗɗu, gado da kujeru. Ya kira Maimuna ya bata 100,000, tana kuka ta karɓa, ya ce kar ta tambayi Bello kuɗin komai, ta yi da kanta. Ya tambaye ta maganar kayan kicin tun da shi bai sani ba, ta ce sun gama siyan komai ma ita da ummanta dai, daidai da gas na zamani mai ɗaya ɗin nan an siya tun da tana ɗinki, ita kuma umman na sai da soɓo, kunun aya da ruwa, da wa'annan ribobin suka yi komai. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.